Mu maza da mata, sunana Muhammadu Murtala, wanda aka sani da Ɗantani Mai Shayi na cikin shirin Daɗin Kowa, mai gidan Sallau da Ɗan Bayero. Masoya, ku ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka mai kawo mana daɗaɗɗen hira da manyan jarumai, wato DZ Hausa TV. Kada ku sake a baku labarin irin nishaɗantarwar da suke da wa'azantarwa. Wannan tasha ta ku ce, ta mu ce gabaki ɗaya. Na gode.
Rahmatullahi wa barakatu, masoya na, masoyanmu baki ɗaya. Sunana Ismail Garba ATO, wanda kuka fi sani da Bashir Ɗan Bijilin na shirin Daɗin Kowa Arewa 24. Ku kasance da tashar DZ Hausa TV akan YouTube a yau domin kallon hirar da suka yi da ni. DZ Hausa TV ta ku ci.
Masu kallon mu, masu sauraron mu, ku ci gaba da kallon shahararriyar tashar mu mai suna Kefa Zanwa.
Na gode.
Yawa. Yawa, bari.
Ka riga ka ce inda matsalar ma dai babu za a abun nan, to fa za a abun nan din. Ai ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske ya Alhaji. Ba matsaloli kai. Eh, ai ƙwarai da gaske. Eh, to madalla.
To ni zan koma.
To madalla Alhaji.
Dan haka sai ka ƙara sunan kusa da
Au, to Alhaji ne dan ko? To madalla. Madalla. Ai Allahu akbar. Bismillah. Eh, to mu je Alhaji, ai kai ne a gaba. Eh, ai kai ne a gaba Alhaji. Eh, ai ƙwarai kuwa. Eh, ga motar can, ai can ka ajiye ta. Yawwa. Madalla. Madalla.
Sunana Saratu Muhammad, wanda aka fi sani da Zainabu a Daɗin Kowa, matan Malam Audu. Muna kawo muku tallan tashar mu Yunusa Tayo TV. Albishirinku masoyana gabas da yamma, kudu da arewa. Muna muku albishir da wani shahararren fim ɗin mai suna Ƙanwata, Ƙanwata, Ƙanwata. Ni ce wanda na fito a menene wanda ake mata laƙabi da Ƙanwata. Don haka fim ɗin Ƙanwata za ku same shi a tashar ɗinmu na YouTube, Yunusa Tayo TV. Masoyana, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Na gode.
Ya maza da mata, gabas da yamma, kudu da arewa. Ina farin cikin sanar da ku sabuwar YouTube ɗinmu mai suna Yunusa Tayo TV. Don haka ku leƙa, za ku ga shirye-shiryen da muke ɗora a kai. Sannan kuma ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Akwai ƙayataccen shirinmu da muke sakawa mai suna Ƙanwata. Kar ku bari a baku labari. Yunusa Tayo TV.
Jama'a, 'yan uwa da abokan arziki tare da masoya baki ɗaya. Sunana Abdallah bin Hassan, jarumi a masana'antar Kannywood, ko kuma in ce muku Harrison a cikin shirin Daɗin Kowa. To, ina mai farin cikin sanar da ku wani sabon shiri da aka fara kawowa wanda ni ma zan bayyana a cikin shi insha Allahu, wato Gidan Hada-Hada, wanda yake a tashar DZ
Hausa TV.
DZ Hausa TV ne? Wanda yake a tashar mu ta YouTube mai suna DZ Hausa TV. So, ina mai tallata muku wannan shahararren fim ɗin. So, wannan fim ɗin in dai kuka kalle shi, tun daga title ɗin shi, wato sunan shi Gidan Hada-Hada, a nan za ku ga yadda ake hada-hada na abubuwa na rayuwa daban-daban. So, ku biyo mu domin ku ga yadda za ta kasance a cikin Gidan Hada-Hada. Gidan Hada-Hada Hausa TV.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Abubakar, wanda kuka fi sani da Ɗan Asabe a cikin shirin Daɗin Kowa. Mun fara kawo muku series ɗinmu mai dogon zango mai suna Gidan Hada-Hada. Kar ka sake, kar ki sake a baki labari. Na gode. Kana ku danna subscribing domin kallon wannan fim ɗin, ku danna ƙararrawa a sunan tashar, ina tunanin ku danna mana subscribing sannan ku danna ƙararrawa a tashar mu mai suna Gidan Hada-Hada domin kallon fim ɗin nan ƙayatacce, mai faɗakarwa, mai wa'azantarwa, mai nishaɗantarwa. Kai dai sai ka kalla.
Yauwa, ga mu a wajen ɗaukar fim ɗin Gidan Hada-Hada ba? Eh, ga mu muna ɗaukar fim ɗin yanzu haka, ga jarumar mu.
Sannunku, sunana Umma Aimana Haruna, jaruma a masana'antar Kano. Muna sanar da ku sabon fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada.
Yawwa.
Domin nishaɗantar da ku, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Jarumina.
Kai baka mutu ba. Tsuntsu daga sama gaje shi.
Assalamu alaikum. Ina gaisuwa ga 'yan uwa da abokanan arziki. Sunana Muhammad Adam, wanda aka fi sani da M Nice, jarumi a masana'antar Kannywood. Masu kallo, ku tara da wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada. Wata eya ne ɗin ma sai kun shigo ciki, eh, za mu haɗe collaboration. Na gode.